Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Hannuna ya jawo zuwa saman bed tare da cewa kwanta ki huta ki yi bacci. Ki yi baccin ƙarshe a gidan nan, gobe za ku tafi. Ba zan huta ɗin ba, na ce cikin fushi. Kwanciya ya yi a gefena tare da kwantowa a samana ya ce tsaya ki ji, ina da nauyi. Nan take na ji wani shock na gaske a dukkan jikina. Na yi lif ya kwanta flat a samana. Na ce ba ka da wani nauyi. Kar ma ya ce daɗi na ji gaskiya, kuma abin da nake ji ne ya sa na kasa daurewa. Sai da na ɗan danganta da rungume shi. Gashina ya kalla mai kyau da ƙamshi ya shafa a hankali ya ce ba laushi ma kamar ganyen bishiyar dabino. Murmushi ne na san ba gaskiya ba ne. Na nutse hannuna a cikin gashinsa mai matuƙar santsi da laushi na kalle shi na ce ina. Sam taka sumar kamar ta gyartai mai gyaran tukunya da ƙarfi. Ni a raina dama so nake na taɓa sumar, shi ne na samu hanyar na yi masa wayo. Hancinki ya yi faɗi da yawa, duk ba na ganewa me yake nufi. Ai ni ce kawai nake masa wayo. Na ja dogon hancinsa na ce ai nawa ya fi naka. Yana ƙarewa lips ɗina kallo ya ce ke a tsorace na kalle shi ya ce ai bakinki ya yi girma da yawa sai ka ce ƙofar gani. Lips ɗina na turo tare da shegiyar shagwaɓar da na zuƙe masa jini na ce ai gwara nawa Allah. Kalla na buɗe masa ka gani ɗan ƙarami ne, wa zai ce spoon ma zai shiga nan. Ba wani nan cewarsa. Ido na juya masa yana kallo na idonsa kamar ruwa. Ido muka haɗa da sauri ya yi sama da kansa don kar na gane yanayin da yake ciki. Ayan mene ne? Na tambaya a hankali. Murmushi ya yi da sauri yana goge idonsa ya ce nothing, me kika gani? Ba komai, kawai dai na tambaye ka ne. Na furta irin na je school ɗin nan. Murmushi ya tare da cewa kin san me yasa kike bani mamaki? Na ce a'a. Duk wannan da abin da muke yi yana sama na a kwance. Ya ce ƙarfin halinki ne yake bani mamaki. Yana magana yana kallon lips ɗina, a hankali ya gangare gefe daban. Yana cewa good night, ga key nan ki buɗe idan za ki tafi. Ban so ya koma ya kwanta ba saboda ina jin daɗin hakan. Ban ƙi mu dawwama a haka ba. Mun yi shiru kowa da abin da yake tunani, muka ji ruwa mai ƙarfi ya tsuke kamar da bakin ƙwarya. Miƙewa ya yi tare da buɗe duka windows ɗin. Nan take sanyin ruwan da ake da iska ya kaɗa ɗakin gaba ɗaya, AC ya kashe da light. Walƙiya fal-fal tare da tsawa ake ta yi ba tsayawa. Na tsorata don ban son walƙiya da tsawa, ga window a buɗe muna hango komai. Blanket ya jawo ya rufa mana gaba ɗaya har da ni. Ina ji ana tamfatsa tsawa da aka saki. Ban san sanda na yi sauri na matsa kusa da jikinsa ba, dab da shi kamar zan shige masa. Amma sai ban ko taɓa jikinsa ba. Bai san na matso ba ya juyo zai tatsile ni, duk girmana 'yar ƙarama nake tashi a gabansa. Kaina ya koma saman ƙirjinsa, ƙamshinsa ya buge ni. Tsawa aka ƙara rankaɗawa mai ƙarfi. Na shige jikinsa sosai tare da ƙanƙame shi. Duk dauriyarsa kasawa ya sai da ya hugging ɗina. Fuskata a saitin tasa, a hankali na tsinci muryarsa ya ce tsoro. Na ce wai ni baturi. Na ce yeah, wai ni baturiya. Kina so ki daina ji? Kai kawai na ɗaga, da yanayin da nake ciki ba zan iya magana ba. Washegari muna yin sallar asuba na tuna akwai school, yana azkar ni ma na yi nawa na miƙe. Tare da maida kayana da sauri ina ka tashi ya ce alhamdulillah. Na yi waje abina kicin na shiga shaf shaf na soya mana chips da egg. Sai ruwan tea na shirya komai a dining. Sai ga su Minat sun fito cikin shirin school ɗinsu. Sister ina kwana, cewar Minat. Kun tashi lafiya? Suka ce lafiya alhamdulillah. Maisha ta ce a falo kika kwana sister? Jiya ba mu gan ki ba. Kunya ce ta kama ni na ce eh, a falo bacci ya kwashe ni. Minat ta ce a faɗi gaskiya dai sister. A kunne ta raɗa min ya aka yi ne daga cewa kin canza salo sai ki dawo har falo. Daga cewa kin canza salo sai ki ƙi dawowa har falo na fito ba kya nan. Dariya ne na ce ai ke dai bari Minat, ai na faɗa miki.
So nake mu bar gidan nan, zuwa ne na takura masa. Kwana na ina masifa sai ya bani takardata. Faɗa muka yi sosai. Mina ta ɗauka da gaske ne tunda ta san Mufida ba ta musu ƙarya. Nan take gabanta ya faɗi kamar za ta yi kuka ta ce, haba don Allah Mufi, kamar ba ki da ilimi, wannan ai ba tsarin addini ba ne, bai dace ba. Don Allah kar ki tozarta mu, muna rufin asiri. Samun miji kamar Ayan sai an tona. Ki tuna da shawarar Amma sista. Maisha ma ta ce don Allah sista kar ki bari mu bar gidan nan. Ni kuwa ɓata rai ne kamar gaske na ce kar ku dame ni na gaji. Duk ma yanda za a yi ni ba zan zauna da shi ba. Shi ya sa jiya ban bari mun kwana lafiya ba. Minat ce fa ta fara hawaye ta ce ba ki yi halacci ba wallahi. Ku yi sauri ku ci ku tafi school. Sai suka ce mun ƙoshi, su wai sun yi fushi ba za su ci ba. Ku zauna to bari in fito. Zama suka yi ni kuma na shiga wanka da sauri na shirya kaina cikin doguwar riga ta atamfa. Dama na iya ɗauri yanzu wajen Minat. Na kafa shi na zuba kyau ina fitowa kamar mun haɗa baki sai ga shi ma ya fito cikin shadda milk colour. Ya sha kyau kamar a sace shi. Agogon da ke hannunsa ya kalla yana saukowa daga steps. Dining ya nufo kamar bai san ni ba, ko kallona bai yi ba. Abin ya bani mamaki mutumin da jiya muka kwana lafiya. Su Minat kawai yake kulawa suna magana yana cin abincinsa. Minat ganin hakan da ya yi ya nuna sai ta tabbatar da gaske jiya rashin mutunci na yi masa. Nan take ta ji tausayinsa tare da jin haushina. Ina lallashin su su ci abinci amma suka ce ba za su ci ba. Har haushinsu ya kama ni na ce ku tafi ai cikinku ne. Kuma sai dai ku tafi a motar haya yau ko napep yau sai dai ku tafi a motar haya ko napep hukuncinku kenan. Na bijirewa maganata. Hararata Minat ta yi ina kallon ta shi ma Ayan ya gani. Ya san suna min biyayya suna da tarbiyya tunaninsu ko wani abu na yi musu. Na ce Minat me kika yi? Ba dai ni kika harara ba? Ƙunƙuni ta na ce I saw you now za ki san ni kika yi wa rashin kunya. Ke kina ganin kin girma ko? Nawa kike har ina miki magana ki ce za ki harare ni saboda ina wasa da ku? Ni fa ba hararar ki ne ba. Tsawa na daka mata ni irin babba ɗin nan. Dalla je ki stupid girl. Maisha ta ce amma kin san mun yi latti za mu makara da yawa. Shi dai yana shan tea yana jin bai yi nisa da fara sha ba ya miƙe. Shi ma tare da cewa ga tea ɗinki nan. Ni ma ba zan sha ba. Mu je na sauke ku kun ji Minat. Ina tsaye suka tafi ni kuwa daɗi na ji yana kula 'yan uwana. Ko bai kula ni ba in dai ya kula 'yan uwana alhamdulillah. A kan ya wulaƙanta min 'yan uwa gwara ni ya yi min ko mene ne. Saboda wasu kai kaɗai suke so duk wanda ya shafe ka ba sa sauraron su bare su taimaka musu sai iya matarsu ko budurwarsu. Minat suna fita suka hango Ƙwaja yana wanke wa su Sajida takalmin school. Da sauri Minat ta ce yaya Ayan ka gan shi to ɗan iskan da suke haɗa ni da shi shegen ciki kamar an kifa ƙwarya. Ko da Ayan ya kalli Ƙwaja bai san sanda ya saki dariya ba tare da cewa lallai an cuce ki. I'm so sorry Sir Hanifa ‘yan iska ne. Kamar ya sani sai ga Ƙwaja ya ɗago kansa wanda ke ɗauke da ƙeya mai shegen tsini, goshi rafkeke. Ya buɗe baki haƙoran gaba cako-cako yana sakin muryar shi. Ya sha uban aski ƙwal-ƙwal, jijiyoyi a kansa raɗa-raɗa. Ya ɗago siri-siri hannunsa saitin Minat yana ƙifta mata ido kamar na kwaɗo. Kuka Minat ta sa saboda takaici. Ayan da kansa ya kira Ƙwaja ya masa warning kar ya ƙara ganinsa. Ya kalli ko fuskar Minat kuma ko gidansu ya daina shigowa. Ya dinga tsayawa bakin gate. A gigice Ƙwaja ya dinga ba da haƙuri kan ba zai sake ba. Bayan na gama komai nawa da na saba na gida shirin school na yi. 1:30 PM driver ya kai ni school tare da ƙawata muka haɗu. Sai muka haɗu muna hira. Sayya ta ce tunda kina da aure ki dinga zuwa gidanmu ana miki gyaran jiki. Mamanmu tana yi har shagon gyaran jiki ne da ita. Idan kika je a gida ma za ta miki naki kuma ga ki best friend ɗina. Na ga ke yarinya ce ba ki ma san auren ba. Za ta koya miki komai ta dinga tsuma ki oganki ya ji zamzam. Yanda kike mai kyau fara idan ta gyara miki jiki sai oga ya zauce wallahi. Baki na taɓe tare da cewa ke ni ba zan yi ba, natural wanda Allah ya min ya ishe ni. Yanzun ma a haka kin ga yadda yake bani wahala. Ina ga na ƙara wani abu. Ƙarya na yi wa Sayya don kar ma ta yi Kar ma ta ji sirrin aurena, amma sai ta dage wai dole na samu time a dinga yi min ko duk wata sau ɗaya ne, sannan a bani na tsumi na sha. A raina na ce hauka nake na sha tsumi mai gida baya ko kallo na, kuma koyaushe zai iya saki na mu rabu. Jiya ne ma kaɗai muka taɓa haɗa makwanci, shi ma hakan ni ce na je, tsautsayi ya sa kuma ban faɗi maganar da ta kai ni ba, na ɓige da kwana a can. A fili na ce Sayya kenan zan zo to, amma sai na sanar masa. Kira shi a waya ki faɗa masa yanzun mu je. Sai yanzun na tuna ba ni da lambarsa, shi ma bai da tawa. Amma sai na ce yana ofis yanzu, he is busy. Sai na koma gida. Ta ce to shi kenan, zan faɗa wa Umma. Na ce ba matsala insha Allah. Muna cikin class ƙarfe 4 saura a tashe mu, sai na ji wani malami ya leƙo ta window ya ce Mufida Adam Fatima. Na ce sir, tare da ɗaga yatsa sama ya ce zo kin yi baƙo. Mamaki ya kama ni, baƙo kuma ni to wa na sani. Haka dai na daure muka miƙe ni da ƙawata Sayya, cike da tsoro na fito. Motocin Ayan na hango, mamaki da tsoro ya kama ni. Ina ta addu'a a raina na ce Allah ya sa lafiya dai. Sayya ta ce waye wannan haka? Wani hamshaƙi. Mijina ne. Sayya ta ce kut, dama ke ce matar Ayan Muhammad Jabir ta yanzu? Na ce i mana, kin san shi ne? Ta ce ai a labarai muke ganin sa a TV, kuma akwai wata 'yar ƙawar Umma. 'Yar gidan Minister of Finance, ta daɗe tana bin sa, tana son sa sosai. Ta dinga kiransa duk inda yake sai ta neme shi. Amma sam ya dinga wulaƙanta ta, baya son ta. Har yanzu ba ta haƙura ba, wallahi son sa take yi. Akwai ke 'yan mata da yawan gaske da na sani suna bibiyarsa don kawai ya kula su. Amma ko sauraron su baya yi. Nan take gabana ya faɗi, baƙin ciki ya taso min, na fara masifa, wallahi idan ma kin san ta ki faɗa mata kar ta ƙara kiran wani ɗa namiji a waya, aikin banza. Amma wannan akwai jaka, dabba, akuya, tinkiya. In ba tsinanniya ba mene ne na bin mijin wasu a waya, asararriya wacce ta rako mata duniya. Sayya shiru tai tana kallon yadda na dage nake ta zazzaga masifa da zage-zage. Ta ce lallai kishinki ya yi yawa. Na ce ai ba kishi nake ba. Kawai haushi ta bani, mace na bin maza tana zubar da ajinta. Dariya kawai Sayya ta yi ta ce to ni dai na koma class tunda mijinki ne. Bye, ta juya abinta. A hankali na ci gaba da tafiya kafin na ƙarasa motarsa kawai ya fito ya tako har inda nake tare da kamo hannuna. Ya ja ni ya sa ni cikin mota ya shiga, suka ja motoci muka bar school ɗin gaba ɗaya. Na ce lafiya? Ba fa mu tashi ba. Ya ce ai ni na tashi daga ofis yau kuma abinci nake so ki yi min, 5 p.m. Yarima Bobo zai zo. Shiru na ina gefensa a baya na yi shiru har muka ƙarasa gida muka fito da sauri. Muka fito da sauri ya riƙe hannuna yana ja na fi har cikin fat ɗinmu. Hijab ya zare min ya kai ni har kicin ya ce fara masa abinci mai kyau. Yana son pounded yam da miyar ƙwai. Na ce to. Da sauri na fara aikin. Da sauri na fara aikin shi kuma ya fita. Nan da nan na shirya lafiyayyun sakwara da miyar ƙwai. Ta sha nama da alayyahu, ta yi daɗi sosai. Na haɗa lemuka kala biyu na zallar fruit mai daɗi, ya yi sanyi. Na shirya komai a dining sannan na gyara kicin ɗin tare da ƙara gyara fat ɗin sosai. Bedroom na koma tare da fesa wanka na shirya cikin wani atamfa cotton orange, riga da skirt. Na sha kyau sosai. Na yi kyau na gasken gaske ina ƙamshi. Na hau saman bed ɗinmu na kwanta ina hutawa. 15 minutes sai ga shi ya shigo sanye cikin jallabiya fara. Ya ce mu je ku gaisa. Na miƙe haka na yi hanyar fita. Ya riƙo hannuna tare da juyo da ni baya ya ce haka za ki fita? Na ce mene ne to a nan? Na yi waje abina a haka, da sauri ya jawo ni tare da cewa ki canza kaya ba ki yi kyau ba, ki sa doguwar riga. Ban yi musu ba na sa Arabian gown tare da mayafin kamar Balarabiya na fito har falon da suke. A kunyace na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ni ma sannan na ce ina yini, ka zo lafiya? Cike da fara'a ya amsa lafiya alhamdulillah madam. Daga mari kuma sai kuka koma ma'aurata? Murmushi na yi tare da cewa ai ka fi ni sanin komai. Dariya ya ce gaskiya dai ai na san wata rana in kika ji labarin yadda na tsara sai kin bani gift ma. Ya dai baka gift tunda ku kuka san me kuka tsara.
Ayan dai yana jin bai ce komai ba. Na miƙe ina cewa ga abinci fa yana dining ko na kawo ma nan? Ya ce ai dole na ci girkin amarya guda. Kamar ma kin san yunwa nake ji. Kai tashi malam na je na ci abinci. Miƙewa suka yi har dining suka zauna na yi serving ɗinsu. Yarima sai murna yake yi, abincin da yake so ne. Suka fara ci, loma ɗaya Yarima ya fara santi. Ka ga 'yar yarinya da iya girki? Shi ya sa na ga mutumin sai ƙiba yake yi da kyau. Dariya na yi wacce ta sa na yi wani mugun kyau. Tsaki muka ji ya ja tare da gasa min harara, shiru na yi tare da sadda kaina ƙasa. Kallo na ya yi tare da cewa je bedroom ki ɗauko min wata paper saman bed. Ok na ce tare da miƙewa zan tashi. Kawai na buge flask ɗin miyar ta ɗan zubo min a hannu. Ga zafi sosai. Hannuna na yarfe tare da cije lips ɗina, da sauri ya miƙe tsaye tare da riƙe hannun nawa. Yana min sannu. Ya tsotse min yatsun da miyar da ta zuba yana hura min da bakinsa. Kuma fuskarsa ba alamar rahama sam. Sai ma fushi da yake, ni dai kallonsa kawai nake yi. Har ya gama ya kalle ni tare da cewa ba zafi? Kai na ɗaga tare da cewa haka ne. Je ki to ki kawo min. Ina tafiya Yarima ya ɗura masa ashar yana cewa amma ka ce min wani faɗa ma kuke yi, munafiki. To me na yi na wani soyayya a nan? Ku fa ba kwa ganewa Hausawa, ba dama a ga mace da namiji sun yi ko magana sai a ce wani love ne. Ni zan iya kwana da mace the same bed naked ma ba abin da zai faru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.